Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon da sauran, barkamu da yau, barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kuna tare da Sha'ib Muhammad Gazaoua TV YouTube channel. Masu kallon da sauran, mun sake zama ku da shirin namu na Sana'a Sa'a. Muka manta mun yi muku bidiyo kinsu a baya, bidiyo guda biyu ne. Insha Allah za mu ɗora akan inda muka tsaya. To masu kallon da sauran, ya kamata a ce, ko kuma in ce matasa, ina kira a gare ku, ya kamata a ce kowa ya nemi aikin kansa, ko kuma ya nemi aikin hannu, ko kuma ya nemi sana'a. Dan gaskiya sana'a ta fi komi, ta fi ka tai kana maula ƙasar wani ko kana dako a ƙasar wani. Muna kira gare ku iyayen yara, ya kamata a ce ku tallafa ma 'ya'yanku, ku saka su a aikin hannu, su koyi aikin hannu, ko kuma ku samu wani sana'a ku dan tallafa musu su yi. Insha Allah shi sa muka gayyato muku ɗaya daga cikin ma'aikatan hannu, za mu tattauna da shi a wannan mako kenan. Sai ku tarbe mu a cikin shirin namu na Sana'a Sa'a. Masu kallon mu da sauraron mu, za mu shiga cikin shirin namu na Sana'a Sa'a. Kamar yadda muka muku alƙawarin, bakon namu na wannan mako kenan shine gashi za mu tattauna da shi kenan. Bakon namu na wannan mako, sai ka gabatar da kanka bakin masu kallo da saurare kenan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuna tare da Abdulmanir Hussein, insha Allah.
Masha Allah, Malam Abdulmanir Hussaini, muna maka marhaba da zuwa da ziyartar mu da kai a wannan mako. To tambayoyin da zan yi maka dangance da sana'a ka ko ta aikin hannu, wani irin sana'a ce ka kake ko wani irin aikin hannu ne ka kake yi, don ka ƙara bayyana da al'umma kenan su san ko menene aikin ka?
To aikin da nake yi aiki ne na zane-zane na cikin gida haka, na adandani haka waɗanda ake yi na zamani.
Masha Allah. To wani irin ƙalubale an ka fuskanta da aka shiga kafin a samu a iya har a kai ga wurin da aka fara cin amfani, wani irin ƙalubale aka sha fuskanta?
Kamar ƙalubalen da an kai samu kakin in iya shi suna da yawa, saboda aiki ne mutum da zai yi cikin sai ka kwantar da hankalin kanka, kuma aiki ne wanda dole sai mutum ya yi shi cikin kamar da basira haka.
Wannan haka ne gaskiya. Gaskiya ne.
Kuma aiki ne da ya kamata a ce mutum kakin shi yi shi sai ya yi hankuri, saboda sai ka yi ganin abubuwa da dama waɗanda ba ka so a rayuwa.
Gaskiya ne wannan.
Eh, insha Allah.
Gaskiya ne. To wani irin jan hankali za ka yi dangance da matasanmu wanda ya kamata a ce su tashi su ma tsaye, waɗanda abin ma ba su yi, wanda kuma abin ma baya burge su, wanda kuma abin yana burge su kuma ba sai da za su yi su koya su iya ba? To wani irin jan hankali za ka yi ko kuma wani irin bayani da ko ƙarin haske za ka musu wanda za su tashi tsaye da kansu, amfani kansu, su ma su sun iya?
To kiran da zani ma matasa 'yan uwana na ƙasar Libya har ma na waje, na ƙasashe na ƙetare, ina kiransu da su kama aikin hannu da kyau, saboda aiki ne mai amfanin mutum, har ma ka taimaki wani cikin shi, saboda idan ka iya shi wani ma zai iya zuwa baya gare ka yayi har ya iya shi ma. Sannan yana da amfani sosai. Amma kamar yadda nake ganin matasan mu na nan na cikin ƙasar ga ta Libya, ba su son koyon aikin hannu, sai dai su je su aikin ƙarfi haka. Wannan kuma ba aiki ne wanda mutum zai yi lokaci duka ba, ya ce kamar ya yi ta yin shi. Yana da kyau mutum ya yi tunani ya koyi aiki na hannu, kuma ko ka koye shi kuma dole ne sai ka yi hankuri, saboda akwai lokacin da kake biyar waɗanda sun ka iya shi.
Gaskiya ne.
Sai sun yi ta yi ma wasu abubuwa waɗanda ba su da kyau. Kenan yana da kyau mutum in ma ya je wurin koyo to sai ya yi hankuri.
Gaskiya ne.
Saboda akwai abubuwan da baka so sai ai ta yi masu. Kenan yana da kyau in mutum ya je ma, yana da kyau ka je kai hankuri har ka iya, kai ma ka taimaka ma wani wanda shi ma shi iya.
Gaskiya ne.
Za a ci gaba insha Allah.
Gaskiya ne. To a cikin aikin naka da ke na sai yanzu masha Allah yanzu an ci gaba da sai yanzu an iya. Yanzu kamar misali ai kana iya kai ma mutane aiki, to idan kai ma mutane aiki ko kuma ka ƙare, baka taɓa samun wani ƙalubale wanda yanzu ka zo kai ma mutum aiki na wajen ɓangaren ya biya kuɗin ka ko kuma ya ɓangaren ya zo ya nuna maka abin da bai kyau ba da sauransu, baka taɓa samun wannan ƙalubale ba?
Eh, ban taɓa samun wannan matsala ba insha Allah, saboda aiki ne wanda kakin a fara shi sai an bi ta hanyar kamfani haka.
Gaskiya ne wannan.
Eh, kuma in an bi ta hanyar kamfani, kuɗin ba za a ɗaukowa a baka su ne ba, sai ka je ka yi aiki ne ka ƙare, ka komo ta hanyar kamfani, lokacin nan masu kamfani su kuma su biya shi ka.
Masha Allah, gaskiya ne, gaskiya ne. To wani irin shawara, har yanzu dai zan ƙara dawowa cikin maganar mu, wani irin shawarwari kamata ka ba matasan namu wanda za su amfana, wanda su dole ne su tashi tsaye, wa duk da dai kai magana a baya, to wani irin shawarwari za ka ƙara ba su wanda za su amfani su, wanda su sun shiga sun kama aikin hannu, ko ba ma irin naka ba, misalin ma a ce sun kama wani aikin hannu haka?
To shawarar da zani ba matasa shine idan sun saurare ni, ina son matasa Su saurare ni da kyau su ji abin da zan faɗi dangance da aiki na hannu. Saboda akwai ayyuka da dama waɗanda mutum zai iya yin su, kuma idan ka koma cikin ƙasarka za ka iya samun amfani cikinsu. Kaga akwai aiki na ceramic, akwai aiki na malaga, akwai aiki na zuwa.
To ka ce malaga, ka san akwai wasu, ka san mafi yawa Hausawa ke sauraron, ka san ka ce malaga, akwai wanda ba su taɓa ma zakuwa Libya ba kuma suna son su koya aiki hannu kenan, za ka iya ka fayyatar da su menene kake nufi da malaga kenan?
Malaga, abin da nake nufi da malaga, abin nan da ake shahi nan da ake na siminti, wannan da ake kamar shahi wanga, ka san akwai lokacin da in za a shahin gina ana shahinta da abin nan, me ake cewa?
Siminti ne ko?
Eh, siminti, eh, shi ne
kamar shi ne shafin da ya gini kawai.
Eh, shi ne ake ce ma malaga insha Allah.
Gaskiya ne, kuma kayi magana ceramic shi ma har wannan.
Ceramic, to abin da muke kira da shi can Niger muna ce mai karo, kowa ya san karo dai wanda ake sa a ƙasan gida. Shi ma wannan aiki idan mutum ya iya shi ai zai samu amfani.
Gaskiya ne, masha Allah, haka ne.
Zuwa abin da nake nufi da zuwa fantir da ake sa wannan cikin gida, farin fantir. Eh, kowane kala ma ana iya sa shi a cikin gida. Eh.
Gaskiya ne, gaskiya ne. To masha Allah, na mako na tambaye ka a baya na ƙalubale, to yanzu wani nasarori aka samu a cikin aikin tun da aka soma shi har yanzu da ake cikin, masha Allah, yanzu an fara kai ga samun amfanin shi?
To alhamdulillah, nasarori da ake samu cikin aiki suna da yawa sosai. Eh, ana ma Allah godiya.
Masha Allah.
Eh, an samu nasarori da dama insha Allah.
Masha Allah.
Eh.
To har yanzu dai ba za mu ƙara dai sake dawo, za mu ƙara sake dawo dangance da matasanmu. Har yanzu muna son kiran mu matasanmu sun tashi da kansu, sun tashi sun tallafa ma kanunsu, sun kama aikin nasu nan da aikin hannu ba wai a ƙasa wasu ba, ko a ƙasar kama zai amfane ka, ko a ina ka fita inda kana aikin hannu zai amfane ka.
Gaskiya ne.
Yawwa, sai ka ƙara ba su shawara wadda abin zai ƙara burge su, kamar musu yadda ko da wani a ce bai da niyyar ya yi sha'awar aikin hannu, dangance da shawarar da zaka ba shi, shi amfani da ita har shi kai bai tashi tsaye da kai na shi koya maka ne aikin hannu.
Eh, to shawarar da zan ba matasa ita ce kamar yadda na faɗi daga can farko. Eh, yana da kyau ina kira da matasa 'yan uwana su saurare ni da kyau, su ji abin da zan gani suke da yadda muke zuwa muna nema. Saboda yana da kyau idan mutum ya je wurin nema, tashi yake ya kama kanshi, Allah ya taimake shi.
Allah ya taimake shi, gaskiya ne.
Amma kamar yadda nake ganin matasan mana cikin ƙasar ga ta Libya, wallahi ban jin daɗi da yadda nake ganin suna kamar aikin nan na ƙarfi.
Ba daɗi gaskiya.
Saboda yanzu idan ka diba cikin ƙasashen gana mu na Afirka, mahi yawanci masu zuwa daga ƙasashen nan masu shigowa cikin ƙasar ga ta Libya, kana ganin duk mahi yawancin su in ba ɗan Nijar ne ba, duk aiki ne suke yi na hannu.
Duka Gaskiya ne.
Amma wanda za ka iske yana aikin ƙarfi ɗan Nijar ne, suna da yawa cikin ƙasar.
Gaskiya ne. Sosai sosai sosai.
Eh, to kiran da nake musu shine matasa namu na Nijar su tashi tsaye su nemi aiki na hannu su koya, saboda yau in ka iya aikin hannu ko zuwa gaba za ka samu amfani shi.
Sosai sosai.
Eh, amma aiki na ƙarfi ba ka yin shi lokaci duka.
In ba ka yin shi.
Amma aikin hannu idan ka iya shi lokaci duk kana iya yin shi, kuma kana samun amfanin da ma baka tunanin mutum.
Sosai sosai sosai. Sosai, wannan haka ne. Ai idan kai la'akari yanzu misali ma a cikin ƙasar nan, idan Balarabe kan kana aikin hannu, ko ba Balarabe ba ko ɗan wani ƙasa ne ganin kana aikin hannu, ya tambaye ka kace, ya ce maka ɗan ina ne, kace mishi kai ɗan Nijar ne, in dai har ka yi aikin hannu kana yi, wallahi bai yarda cewa shi ya kai wa ɗan Nijar ne.
Eh, to akwai lokaci da dama in ina zuwa yin aiki haka, in na gama aiki gidan Balarabe haka, sai ya tambaye ya ce min ni ɗan Nijar ne ko ɗan Sudan ne, sai in ce mai ni ɗan Nijar na, sai ya ce min lala, ni ba ɗan Nijar ne ba, in ce mai ɗan Nijar ne ni.
Gaskiya ne.
Ya ce to abin da yake gani shi sai shiga kamar 'yan Nijar mafi yawanci duk aiki ne suke yi na ƙarfi na dako.
Gaskiya ne wannan.
Ba su koyon aikin hannu. Sai ni ce mai ba duka ne ba, akwai masu koyon aikin hannu, amma masu dakon sun yi yawa.
Sun yi yawa, haka ne.
Eh, ya ce min wallahi ni ba ɗan Nijar ne ba, na ce mai ni ɗan Nijar ne.
Haka ne.
Kenan da alamu kamar mu 'yan matasa na ƙasanmu, abinda sun ka sama gaba aiki ne na ƙarfi. To yana da kyau mu koyi aikin hannu saboda shi ne ci gaban ƙasa.
Gaskiya ne. Sosai sosai.
Eh, shi ne ci gaban ƙasa. Idan an iya aikin hannu, yana in an iya shi kamar da yawa haka, sai ka iske ƙasa ta ci gaba.
Ta ci gaba
Ba sai ka je ƙasar wani ba ka yi aiki, sai ka tsaya ma cikin ƙasar ka nemi abincinka.
Gaskiya ne, saboda misali ko da a ce ma ka yi aiki hannu, ka zamto ba wanda ya iya, wanda za ka koyar da wasu na ƙasa gare ka, wanda kuma har za su ci a ƙasan kama. Kenan ba sai sun fita wata ƙasa sun koya ba ko da sauransu, kana a Ƙasar kuma za ka zauna, za a rage matasa masu yawan fice-fice, su ne Libya, su ne ina. Kaga idan ma an samu matasa da yawa sun iya wannan ayyuka wanda za a tsaya ma a cikin ƙasar Nijar ma a kenan.
Eh, sosai. Ƙwarai.
Gaskiya ne. To.
To ina ƙara kira da matasa namu na Nijar. Mahiyawanci matasanmu kana ganin suna nema cikin ƙasar ga suna samu, alhamdulillah. Amma sai ka iske kuma sun je gida sun dawo.
Gaskiya ne.
Ni abin nan, wannan abin shine ke ban mamaki. Wai menene yasa suke yin haka nan?
Wani za ka ga ma ya ɗora sana'a kuma masha Allah sana'a tana ta yawa, kuma za ka ga da ya tuna da zakuwa ƙasar nan sai ga ya kashe sana'a kwata-kwata kwata ya dawo ƙasar nan.
To ai matsalar kenan. Eh, abin da nake kira gare su dangance da wannan. Alhamdulillah ana samun kuɗi cikin ƙasar ga. Saboda akwai lokacin da sai kaga iske dan Nijar mutum guda ya hita da kusan miliyan 2 ko miliyan 2 da wani abu ko miliyan guda.
Sosai, sosai.
To ai sun ishi mutum jari na sana'a.
Sosai, sosai, sosai.
Eh, ba dole ne sai ka ce ka sa kuɗi cikin sana'a ka yi ta ba. Ko ɗan kaɗan gare ka kai hankuri, wata rana za ka iske ka zan wani abu.
Gaskiya ne. Za ka sosai, sosai, sosai.
Eh, ai duk waɗanda sun ka zan wani abu ga in aka baka tarihin su sai ka iske sai ka yi mamaki kakana suke.
Kaɗan ne, gaskiya ne. Wasu ma biya, wasu biya suka yi.
To ka gani.
Sosai, sosai.
To abin da nake kira da matasa namu na Nijar dangance da neman da muke yi, ya kamata idan muka nema mu je mu yi hankuri mu sana'a, ba dawowa za mu yi ba, saboda in ba mu sana'a muna zuwa muna komowa ba ta kare haka nan gaskiya.
Gaskiya ne. Wallahi ba ta ƙare har a tsufa har ƙari ya ƙare ana sama hanya.
Eh,
Wani ma sai kuma ya taso 'ya'yan shi ma wasu su shaƙu da shi ba.
to to ka gani.
Sosai, sosai.
Eh, to kiran da nake musu da Allah idan mutum ya samu abin kanshi ya yi hankuri ya tsaya gida ya yi sana'a.
Gaskiya ne.
Sana'a hankuri ake yi suke gare ta, saboda idan mutum ya hankuri zai jin daɗin abin shi.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Eh, amma muna zuwa muna ta komowa ba ta karewa haka nan.
Gaskiya ne, gaskiya ne wallahi.
Sai ka gaji ma da neman sai ka tsufa ba baka gane komi cikin yadda tahiyar neman ka ba.
Wannan haka yake, gaskiya ne wallahi.
Eh, to kiran da nake musu shine dan Allah idan mutum ya samu abin da zai na gida ya yi sana'a, ya tsaya ya yi sana'a. Saboda ƙasa idan ka ga ba a sana'a cikin ƙasa, wallahi ƙasa ba ta ci gaba.
Sosai, sosai, sosai.
Eh, sana'a da aikin hannu su ne ci gaban ƙasa.
Su ne ke kawo cigaban ƙasa. Gaskiya ne wannan.
Eh, amma abin da matasan ke tunani sai su tunanin cewa dole sai shugaban ƙasa ya yi abin da ƙasa za ta ci gaba.
Gaskiya ne.
To al'umma suke ci gaban ƙasa, ba shugaban ƙasa ɗaya ne da ci gaban ƙasa ba.
Gaskiya ne. Su ne matasa, yauwa, gaskiya ne, gaskiya ne wannan.
Eh, idan ka yi la'akari da ƙasashe namu na Afirka na yamma, za ka ga duk mafi yawancin su suna yin sana'a ne, kuma ƙasashen ga duk in ka ka bincika babu yunwa cikin su.
Babu yunwa sosai, sosai.
Eh, idan ana sana'a da aikin hannu sai ka iske komi ya zo da sauƙi, amma idan babu sana'a babu aikin hannu sai ka iske kuma sai a hankali.
Wannan haka yake. Gaskiya ne. Wannan haka yake, gaskiya ne.
Wallahi.
To masu kallon mu da sauraron mu, kun ji ta bakin malamin mu na wannan mako kenan. Ya kamata ya zame muku izina, ya kamata ga duk wanda baya aikin hannu ko kuma akwai wasu wanda ma za ka same su a ƙasar Nijar ko kuma a ƙasashen da suke na zamne ba wani aikin kuɗi ba na baki, sai dai a ce a yi maula a wajen wani a samu. To ya kamata a ce ka tashi ka taimaki kanka ko kuma ka taimaki baya ka wanda ke zuwa. Idan ma baka abin gashi, idan za ka yi tunani ba wai za ka zamta kai kaɗai ba, akwai lokacin da za ka zama kana da iyali, za ka ayyafa kenan. Har idan ba koyi wannan ayyuka ko kuma baka koyi wannan sana'a ba, ta yaya za a yi ka ce ka tallafa ma kanka da 'ya'yanka? Kenan ya kamata a ce ku yi koyi da wannan bawan Allah, ya kamata ku yi aiki da wannan magana da ya faɗa a baya. Ya kamata a ce ku kasance ku tashi ku tallafa ma kanunku, ku koyi aikin hannu sannan ku tsaya. Idan ma kun samu sana'a ko ƙaƙa take, ya kamata a ce ka zauna a ƙasa ka kai sana'arka. Ya kamata a yi aiki da wannan. Bai zama a ce yau kana ƙasar wannan, jibi kana ƙasar wannan, har ka tsufa a ƙasashen wasu inda za a yi maka wulaƙanci, inda za a gaya maka wata magana abin ba daɗi. Ya kamata a ce ka tsaya cikin ƙasarka. Dole ne muna dole dole sai mun tashi mun tallafa ma ƙasar mu. Dole ne idan muna son mu ga ci gaban ƙasar mu sai mun koyi ayyukan hannu, kuma sannan sai mun tsaya mu yi sana'a cikin ƙasashen mu.
Wannan gaskiya ne.
Dole ne mu zauna a ƙasashen mu nemi kuɗi. To malamin namu na wannan mako kenan, za mu zo ƙarshen shirin namu na wannan mako, sai ka yi sallama da masu kallon mu da saurare kenan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Eh, dangance da aiki da ma ni ba da labarin shi, ina son kamar in saka lamba ta cikin wannan shirin.
Masha Allah, haka ne gaskiya.
Eh, saboda ina son yanzu akwai mahiyancin masu ayyuka na Nijar suna son irin aikin gari Eh, to ina son in saka lamba ta, duk wanda ya gani idan yana da buƙata yana iya kamar tuntuɓa ta da suke da wannan lamba.
Wannan haka yake, gaskiya ne. Gaskiya. Gaskiya ne.
Eh, ko a Nijar ne ma ina cikin ƙasa ga ina iya zuwa in yi, saboda duk mai nema dama yana tare da sa.
Haka. Sosai, sosai, sosai.
Eh,
Kenan sai ka ba da namba ka kenan wanda masu kalmar saurare kenan za su amfana, wanda duke buƙatar aiki ko a ina yake kana yana iya ya tuntuɓe ka.
insha Allah. Kowane irin zane mutum yake so na ado, idan na aiki ne na cikin gida za a iya yi shi insha Allah da izinin Allah.
Yauwa gaskiya. Masha Allah, masha Allah, masha Allah.
Eh,
Kenan za ka iya ba da lambar ka kenan a duk mai buƙatar wannan ayyuka kenan zai iya tuntuɓe ka a saman wayan naka.
insha Allah. Eh.
To masu kallon mu da sauraron mu, a duka duka za mu rufe wannan shiri. To malamin hukunci bakon namu wannan mako, mun gode da ziyarta, da fatan nan gaba idan muka gayyace ka za ka zo mana insha Allah. To assalamu masu kallon mu sauraron mu, da abokanan da suka tallafa min na gabatar da wannan shiri, nake ce da ku ma'assalama, mu huta lafiya.